من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Juma'a yau muke ya zama 8 ga watan 1 shekara ta 2016. Ya yi mawafaka da maulidi ne ko me? 27 ga watan mauludi. Wannan bai karewa har shekara ta kawo, hijira na 1437. Muna cikin sura ta biyu, suratul Baqara, a aya ta 254. A kula da Alqur'ani, a saurari Alqur'ani. Idan an zo karatun Qur'ani a nutsu, babu wani abu da za a karanta ka samu lada in ka saurara sai dai Alqur'ani. Duk littafin da ke bayan Qur'ani idan an karanta ba a karanta ba, dusa ce mara amfani. Qur'ani sauraron lada, karantawan lada, aiki da shi ladar da ki. Qur'ani yana kiran masu imani da shi. Akwai bambancin mai imani da wanda ya san Alƙur'ani a kasuwa. Shi mai imani da ƙur'anin ma ake nuni shi da shi. A duk duniya majus da majus, nasara da nasara, bayahude da bayahude, kowa ya san ƙur'ani daga Allah ne. To me yasa Allah ya kira su kafirai? Ba su yarda da shi ba. Ashe sanin ba ta yi amfani ba. Saboda haka sanin nan da yarda da shi shine magana. To da ya zo nan, ku kula, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ma'ana ya ku inda kuka yarda da Allah, kuka aminta da Allah, kun yarda da Allah, kun yarda da manzon Allah, kun yarda da haske. Qur'ani ne kadai sunan sa haske. Duk wani littafi ba Qur'ani ba duhu ne. Qur'ani shine haske. To ku kula, amanu bai zina, bai shan giya, bai ƙarya, bai caca, bai luwaɗi, bai munafinci, bai hasada, bai gilli. Duk laifukan nan bakwai da aka ninka suka zama 71 ko 77, ya guje shi, sunansa amu. To su aka kira, ba kai da kake ciyarwa don a gani na riya ba, sha sha sha. Amanu aka kira. An fiƙu, an ce ma musu amanu, ku ciyar, ku ƙosar da marasa shi, ku ƙosar da masu yunwa, mimma game da abin da razaqanakum, mu muka azurta ku da shi, kuɗin mu muka ba ku, kayan gonan mu muka ba ku, dabbobin mu muka ba ku shi. To ku ɗauka ku ciyar da waɗanda ba su da shi. Amma amanu aka ce ba nasu ba. Min qabli, ku yi wannan harka tun ba ku mutu ba, shine min qabli. Kuna da lafiyar ku, kuna da hankalinku, kuna da imaninku, to ku yi wannan harka a nan duniya min qabli, kafin an ya atiya yawmun, kafin wata uni na nan tafe za ta zo. Da ya zo masa ce an ya atiya fili mulari, an ya atiya yawmu, kafin wata uni na nan zuwa, yawmul qiyamati. To in ranar nan ta zo, la bai'un fihim, ba a sallah a ciki, sallah ciniki ne. La bai'un fihi, ran tashin kiyama ba a jihadi. La bai'un fihi, ran tashin kiyama ba a sadaka. La bai'un fihi, ran tashin kiyama ba a hidiman daurin aurenka. Ashe shine bai'u. Hal adullukum ala tijarati, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin Tunjikum min azabil alim tu'minuna billahi. Ashe kaji ayan ta fasara wannan. A sai baka san bai'u ba, sallah, azumi, zakka, ƙetare duk abin da Allah bai so, kauce masa, kai wanda Allah ke so shine bai. Ba ka zo a ce ka kasa leda, a ce leda nawa nawa ba ne, ka kasa waya, waya nawa nawa. Bai'u alqur'ani shine sallah, azumi, tilawan qur'ani, komai da zaka yi na ibada wanda aka ce bari kai, baki ka bari. Ala dullakum ala tijara tunjikum min azabin nalim tu'minuna billahi wa tujahiduna haula'i huwa al-bay. Sai kuma ya ce wala kullatun, ba baɗaɗantaka. Ka ji kana son mutum haka kawai a taru haka wani kaga kana son shi, haka kawai a taru haka wani kaga jinin shi, ina za ka zaune shi, za ka zauna nan. Wani ko da gane ce ban lamba wayanka, ina sha'awarka, ina son ka yi mu. To a lahira ba wannan. In ji wa? In ji Allah, ba in ji annabi Muhammadu ba. Ba annabi Muhammadu ba ne faɗa, sako ne ya kawo. Wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Ƙaryata maganar Allah ko sai dan iska. Duk littattafan nan da suka ce akwai ceto sun ƙaryata maganar Allah ne, shi yasa muka ce masu ɗan iska. Domin wanda bai ji kunyan Allah ba, kai in ka ji kunyansa kai ma tsinanne ne. Wala hullatun, babu baɗaɗantakan baɗaɗi fa ɗan lele. Ai, wani ɗan lelen Allah ne, da abin da ya kama annabi ka ce, annabi ɗan lelen Allah ne, da abin da yake so kawai Allah ba shi. Annabin ya taɓa shi ma. Allah. Ai ɗan lelensa wanda ya yi abin da yake so. Ya taɓa shi man ya gani su haɗu. Wasu ba suka nemi izini kawai za su zauna a gida, za a tafi yaƙi, sun ce ƙofar su a buɗe yake. Sai da aka tambaye shi, afallahu anka, to dai mun yabe maka, wai don me ka masa izini? Afallahu anka, lima azinta lahu? Mun muka ce ka masa izini. Maluma suka ce ba domin an gabar da afa ba, da ƙirjin annabi ya fashe saboda tsoron Allah. Haka ne kuma lai? Wala kullatun, babu baɗaɗantaka a lahira. Oh, wala shafa'atun, balle beli. Wala shafa'atun, balle beli. Bahaushe, balle ceto. Ran nan dai wanda za su ji jiki a sa su cikin wuta a kera su. Wal kafiruna, in an ce kafiri makiyin qur'ani, wanda qur'ani duk bai ishe shi ba, ko shekara 1000 yake karanta ba da qur'ani yake yake ba, sunansa kafiri. Wal kafiruna humuz zalimuna, waz zalimuna humul kafiruna.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Mu je.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Me ya ce?
ولا يؤوده حفظهما.
Waye?
وهو العلي العظيم.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Waye ya ce? Allah. Shine ba annabi ne ya faɗa ba kuma mu muka faɗa ba. Wanda ya faɗa shine Allah. Bai ce wallahu ba, bai ce summa Allahu ba, bai ce qala Allahu ba, ba conjunction, ba adam. Wal kafiruna humuz zalimun. Wai wake wannan magana da ya ce ba ciniki a lahira, ba a sallah a lahira, Ba azumin tadawu'i, ba a yin na Ramadan, ba karatun Qur'ani, ba dawafi a lahira, ba Safa da Marwa a lahira, balle jifan shaidan. Wai wa ke wannan magana ne? Wala kullatu, babu soyayya wani ya kwaci wani, wala shafa'a. Mai laifi ba za a rufa masa asiri ran nan ba. Wa ke faɗa ne? Aka ce Allahu ne. Ka san ba masu littattafan nan anna ne, Yahudawa ne, anna ne. Idan ka ji ɗarɗar ma akan faɗan kalman da muka ce arna ne, kai an ne. Billahi lazi kai an ne, kuma tsinanne ne kai. An ne. Allah ne ke wannan magana. La ilaha, ba mai kafa doka ba, illa huwa, sai dai shi Allah. Alhayyu, rayayye ne shi, abadiyyu, alqayyum, har abada. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. A la ta'khuzuhu sinatun. In an gaje gyangyaɗi, ƙaramin bacci bai taɓa kama shi ba. La ta'khuzuhu har yanzu sinatun, gyangyaɗi bai taɓa kama shi ba. A ce yanzu Allah dai yana gyangyaɗi, kai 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 kai. Wala naumun, balle kwana. Mala'iku su ce to yanzu Allah na hutawa. Ina ina yas'aluhu man fis samawati kullu yawmin, ai ma'ana kullu yawmin, kullu waqtin, kullu hinin, kullu zamanin, kullu asarin. Kowane lokaci yana nan yana aikinsa. Shi yasa ya baka lakanin kifati. Da kaga wani wuri zai farma, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me bacci zai baka wannan lakani? To ga wani laya nan kurma, to ka shiga kurame kenan. Wai ba mata hanci ba. Kai! Subhanallahi ne da sharri ake. Wai kurman laya. To kai ya da kurma, sumun bukumun umuyu. Wala namun, kwana bacci bata taba kama shi ba, la ta akuzu. Lahu ma fis samawati, ai duk abin da ke cikin sammai na halitta, wa ma fil arli, da duk abin da ke cikin kasai, samun arzikinsu da talautawarsu da samun girmansu da su waye, wannan yana hannun Allah. To man zallazi, man wane ne za wancan allazi wadda ka samu yashfa'u, zai kwaci mutum inda hu Allah ya kama wannan kuma zai kwaci. Allah ya daure shi ya riƙe ba ganin wani sai ya gama tsiyan sai a riƙe bakin kare istighfari. Ga kafan bakin sai a riƙe bakin, a zubar da yauna ta zuba, yayi istighfarin ma ba dama. Wani kuma a riƙe hannun da kafan da bakin da kunnan, da an zo sai zama dodo. To dan tala haka Allah ya ka to shikenan. Ka cece shi mun gashi a fili a gaban ka. Baka cece shi ba, wawa, dabba, kare, jaki, sai an jefa shi a wuta sannan zaka cece shi. Eh? Gashi a nan ya riƙe kafan. Wala yusiku wasaqahu ahadu, wala yusiku, ba ma mai dauri, wasaqahu in mutumin yayi dauri, ahadun wani mutum dai yayi dauri kamar na ahadu. Wala yusiku wasaqahu ahadu. Mutane nawa kake gani? Shi kadai akwai mutum 167 a ƙarƙashin shi, kuma in ka zo ya taimake ka. Ga wani shi kadai ya kasa taimaka ma kansa, ya taimaki cikin sama gagara. Sai ya zo ya zauna rusu a don ya ce to ku zuwa masa koko, kin sa suga, sa masa suga. Sai suka nuna na gode. Ga wani kuma ina da iyali da jama'a 160, in ka zo ya sake baka, kai kaga ka zama 61. Eh? Ai shi ne mai ceto Allah. Ka daga je wani Shehu Tijjani kakana yaushe yake fama da kansa, Abdulkadir kakana yaushe yake fama da Dan Fodiyo kakana shi ma zai yi ceto, dan taku a can Katsina yaushe ya taka maka kansa balle ya taka maka. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Kai, musulunci shine Qur'ani. Duk ƙungiyoyin duniya, kai duk duniya wanda ya zo bai san Alqur'ani ba anne ne kawai. Gani Qur'ani kaɗai ke wayar da kai hanya. Man zallazi, tambaya yake, question mark. Man zallazi istifham ne. Indahu, wai yana so a wurinsa, indahu zarful makan. Man zallazi yashfa'u inda, wane ne zai ceci wani a wurin mu mun kama shi? Ai in kaga mutum ya fita a wurin illa bi izini, sai dai in shi Allah ya yarda. Shi yasa ya kawo illa bi iznihi, sai in shi Allah ya yarda.
Ko a nan ma in ka ga mutum da wani wadata ko sarauta ko mulki, waye bashi? In bai ga dama ba zai samu. Ka kula da Alqur'ani, rabu da fasaran wayancan Yahudawa. Ya alamullahu, Allah yana sanin ma baina aidihim, abin da ke gaba da halitta kaf halitta tun daga Adamu, irin tuba-tuban da suka yi, kurakuran da suka yi, abin alherin da suka yi, Allah ya sani. Kai wa ma khalfahum, a bayan su ma waɗanda suka zo daga baya, tangadin da suka yi, shan giyar da suka yi, gadar banza da suka yi, Allah ya ce na sani, ina sani ma kawai. Ya ce kai wala yahiduna bi shay'in, duk halitta kaf babu mai sanin wani abu. Wala yahiduna, wannan ilimi ake nufi. Wala ya'lamuna bi shay'in min ilmihi, shine wala yahiduna bi shay'in, ba sa kewayuwa da wani abu min ilmihi game da sanin Allah, illa bima sha Allah, sai in Allah ya so. In kaga wani mutum ya fahimci wani abu, ai Allah ne ya fahimta shi, ashe in shi ya fahimta da shi, shi ya cece shi. A'a, sai ce wasi a kursiyuhu, kujerarsa, iliminsa, ƙarfinsa, fawarsa, komi nashi. In ka ce kursiyu, kujera, yau wanda ke riƙe da kujerar Najeriya Muhammadu Buhari ne, jiya ko alade ne a kai, yau kuma mutum musulmi ke kai. Ashe kujera ma'ana mulkinsa. Kaga ma ce mala'iku za su zo da al'arshinsa, ai gadon mulkinsa, ranar tashin kiyama mala'iku guda takwas za su ɗauko wannan abin. Ashe wasu ya kursiyuhu samawati, mulkinsa, iliminsa, ƙarfinsa ya yalwaci sammai da ƙasai. Babu inda za ka je ba Allah, babu wannan wurin. Kuma sai ya gwada maka kansa, wala yaquduhu hibzuhuma, abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasai bakwai da halittun da ke ciki da kayan da ke ciki, Allah ce ba ɗaya da nake jin nauyin shi. Kamar sarki ne ya sa manyan riguna guda bakwai da alkyabba bakwai, sai wani kiyashi tafi kan rawaninsa. Ya ta tawo? Ko bai sani ba? Ko ya sani? Ya haɗa alkyabba da riga irin yadda ake shigar nan na a ba da tsoro, in dare ya sai ga sili. A to ya zaman da daddare. Ni dai na barka lafiya. Wa huwa al-aliyu, shi Allah shine Aliyu, innahu aliyun hakimu. Wa huwa al-aliyu shine maɗaukaki. Daga kan Allah abu ya kare, daga Qur'ani babu littafin addini, daga annabi duk wani limami a je mun shi ɗauki annabi Muhammad. Duk rikicin duniya da ake kawowa, wannan Maliki, wannan Shafi'i, wannan Hanbali, wannan Abu Hanifa, wannan Shi'a, wannan Ahlus Sunna, wannan Fitiyan, wannan Jindullahi, wannan kawo kawo, duka Yahudawa ne, ba su so mu zauna lafiya, ba su so mu zauna lafiya. Domin duk wannan hadisan daga Kala Kato ne, duk wani hadisi daga gani na Kala Kato ne.
Allah kiyaye ka.
Da Kala Kato da Izala da Ahlus Sunna duk ƙungiya ne na Iblis. Me Kala Kato? Kato ya ce Abu Huraira ai kato ne, Abu Aswad kato ne, Abu Abdullah kato ne. Kato kuma bai tsara addini, sai dai tsara makattan jahilai.
Allah kiyaye ka.
Addini daga wurin Allah yake zuwa. La ilaha illallah, Allah ne mai tsara addini. La ilaha illallah, Allah ne mai tsara addini. Ba mai tsara addini sai Allah. Wa huwa al-ali, wa huwa al-ali, shine maɗaukaki Allah, al-azim. Kai nake ji.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
A gaishe ka mutumin Adudu, Allah ya barka a nan Adudu ya kai ka ziyara. A to Adudu ban da tibi da yan kwanka tun bare bari waye a wurin. Ya ce ka ce mutum ya yi sallah ya zama musulmi, Allah ce babu tilas, naka dai kira ne. La ikraha, babu tilasta fi dini, cikin addini.
Ka ce mutum sai ya zama musulmi, ya bar ƙungiyoyinsa, ya bar ɗariƙoƙinsa, ya bar wani ba saka. Naka kai wa'azi, in kai wa'azi ka tafi gida wurin iyalinka. Allah ya ce ai qad tabayyana ar-rushd, ar-rushd al-islam, shari'a ta bayyana. Rubbama yawaddu allazina kafaru kan Qur'an law kanu muslimin. Duk ƴan ƙungiyoyin babu wanda bai sha'awa ya zamo kaman wani. Yana so ya zamo kaman, sai tuna matarsa za a kwaci, wani za a kore shi a rumfarsa, wani dan attachment da aka bashi da an gaina gaisa da mai Qur'ani, me ya daga shi? Baka san Kala Kato ba ne? Kala Kato ko shine Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dauda, Nasai, duk littafin da ke bayan Alqur'ani sunan shi Kala Kato ne. Allah ya tsine masa albarka. Shine Kala Kato, kato ne yi shi. Qad tabayyana rushd, shari'a ta bayyana, min al-gayy. Ai duk abin da ba Alqur'ani ba sunansa al-gayy, halaka, bata. Faman yakfur, kula da Qur'ani adali, namiji ko mace, ya ƙi bi dagutu, duk abin da ba Alqur'ani ba sunansa dagutu. In an ce dagutu, ƙetare iyaka. Inna lamma dagal ma'u, ƙetare iyaka. Idan ka riƙe wani littafi ba Alqur'ani ba, to ka ƙetare iyakan Allah. Wa man yata'adda hududallahi, ma ga maka. Faman yakfur, wanda ya ƙi, kamar mu ɗan tawaye wani littafi, in dai littafi ba Alqur'ani ba ne, kana neman ɗan tawaye ka zo nan. Muka in dai littafi ba Alqur'ani ba ne, da ka gan mu ma ka ga makina. Amma in dai kana neman masoyan Qur'ani, to ka zo nan. Mu abin da muka sani kenan Qur'ani, mun aminta da shi.
Allah ya kare mu da kai.
Kai ma ka san haka. Ga tutar Najeriya, ga tutar Qur'ani. Ka san wannan ƙarfi sai Allah. Ga tutar Najeriya ta kudu, ga tutar Qur'ani ta arewa. Kuma ba wai ahlul Qur'ani aka rubuta, Alqur'anul Karim. Zaga kai kallo, ka zaga zaki ko ka nuna da hannu. Malam Hamisu naka ya gobara a shagonsa. Malam Hamisu naka shayi ya gobara. Hamisu namu malamin dukkan wurin ya ƙone, Qur'anin sa ne guda biyu ba su ƙone ba. Shi yasa muke roƙo yadda ya kare littafin sannan ya kare mu a nan haka, ya kare mu a can. Yadda Qur'anin sannan ya hana bai yiwuwa wuta ya taɓa shi, mu ma zuciyarmu yadda muke son littafin nan, Allah ya tsare jikinmu da mu da ya mu da matan mu da mu'minin duk duniya, ya tsare mu da wuta don albarkar Qur'ani. Ka ji wata irin ayoyi, a kona Buhari, ko mai Buhari na cikin konewa zai yi, a kona Muslim, a kona Turmuzi, tsawon idi a ƙone ta, a shari'a a sha Ashmawi a ƙone ta, la'allari mata ta iya jeje a kona ta. Qur'ani ya ce ma aya inda aka yi fassarar maganganun wani Allah a gefen Qur'anin, wuta sai ƙone wurin, sai bar Qur'anin sa. Wala talbisul haqqa. Kai ga Allah mu riƙe Qur'ani da wanda ma bai zarge mu ba, Allah ya isa ka fara yi. San ka je kai sallar da kawai din mana mu gani. Man yakfur bi tagut, wanda ya ki duk abin da Allah bai so, wa yu'min billahi, ya amince da Allah, faqad istamsaka, wannan yayi riko bil urwatin, da igiya. Bai ce bil habli ba, a'a, nan sai ce bil urwatin, da aminci. Kaji sai ya kira aminci igiya. Wa atismu bi hablillahi, to nan da ya zo sai ce bil urwatin, urwa da aminci shine igiya, al wuthqa, amincacciya. Urwa a nan alqur'ani lam tisama ba yankewa. Ko qur'ani ba za ka samu inda ya yanke ba, ba ka lalacewa. Wallahu samiu, Allah mai yawan ji ne, alimu mai sani. Shi yasa in kana cikin masu qur'ani kana san da zaka tafi wuta, san ɗanka ba zai kaka ko in zaka shiga, yawwa, zaka shiga ka shiga. Alhaji babban sama'i, yawwa, larabcin kakanka ba zan yi ba kuma me kace gaba?
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم
Muna jin a duniyar yau da duniyar jiya da yamma ana kiran wasu waliyai, har ma ana cewa waɗannan waliyai sukan iya yin gafara, suna iya yin ma ceto. Ka zo da abin da to ka je shi kawai da Allah, aje shi sai kusan tashi, aje shi. Ka daga mana hankali. Akwai wali wanda da ya taba kanka sai ka ga kanku a Makka, kuma ba a jirgin sama ba. Akwai wali da in an zo ba jirgi zai taka kogi ka riƙa kiran sunansa har ku hai. Akwai waliyin da bai sallah cikin jama'a sai a tsakiyar teku, kamar wanda ya salatul fati Muhammadu Bakari, bai taba juma'a cikin jama'a ba, a tekun da kaga bai sallah. Maimakon a ce bai sallah sai aka ce a'a, Allah ka zauna kawai, kar ka buɗe komai, a je shi wurin. Ka gane? Sai aka ce a tsakiyar tekun yake sallar juma'a, kaga bai sallah ne, bai hude ne. Amma masallaci uzina fi buyutin azina Allah. Ake kwar masallaci ya gari yake yi a haduri ɗaya, wai a tsakiyar teku. Har ma wata rana wani wali ya tafi wannan masallacin, ya ce yana jiran ya ga wani wali babba. Sai aka ce wannan juma'an bai samu zuwa baka jira sai wani juma'a. Ya zauna tsakiyar teku. Allah kawo kifi ya cinye ka. To jama'a, tun da mutane sun bar Qur'ani, duk musibar duniya zai same su. Duk bala'in duniya, duk waɗannan abin da kaga ake kashe musulmi, kullum bala'in musulmi, kullum bala'in musulmi, ai musulmin ba su zauna a inuwan da aka ce su zauna ba. Sun tafi yawo. Saboda haka sai suka zama gungura kashi, buzuzu, kumfusa, in ji Larabawa. To ba bari mu tambayi Qur'ani zai gaya mana wali. Allahu, Allah, waliyu shine masoyin allazina wa'anda amanu suka yi imani. Mun samu waliyi. Ashe musulmi in an tambaye shi waye wali, sai ce Allah. Da ka kira wani shine wali, to ka zan ka fa. Allahu Allah waliyu shine masoyi. Karkar ka ce Allahu waliyu shine wali, ka sake fasara larabci kenan. Allahu Allah waliyu shine masoyin allazina amanu wa'inda suka yi imani billahi da Allah wa rasulihi da manzon Allah wa nuril ladzi anzalna yukhrijuhum. Idan ko Allah shine waliyin mai imani, to Allah aikinsa ne ya daura fishe su minaz zulumati daga jahilci, minaz zulumati daga kafirci, minaz zulumati daga munafinci, minaz zulumati daga hasada, minaz zulumati daga kibce, ila nur, ya kai su haske, an-nur al-islam. Kula, wallazina kafaru, waɗanda suka ƙi alqur'ani, anna awliya'uhum, masoyansu a tagut, Buhari, Muslimu, Turmuzi, Abu Dauda, Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Iklili, Jawahirul Hamsa, Shamsiya, wane ne, duk nasu ne. In an ce dagutu, duk abin da ba Allah ne yake ba sunan shi dagutu. Wallazina kafaru awliya'uhum, masoyansu a tagut. Tagut duk abin da ba Allah ne ya ce ba, kowaye ya yi shi, ba Allah ne ba, to sunansa dagut. Wani zai ce ko annaba ya kware mana su yi ba. Annabi ya kuskure faɗi wani abu Allah bai ce ya faɗa mana ga yadda za su ƙare. Ya yi mana, ya kuskure kowane annabin ma ya taɓa mana yi. To duk abin da ko ba alƙur'ani ba, ɗan ƙur'ani zalla, duk wanda ya riƙe shi, yukhrijunahum, yana fitar da waɗanda suka riƙe su, ko muminan ne suka riƙe wani littafi ba alƙur'ani ba, to zai fitar da su minan nuri daga alƙur'ani ila zulumati zuwa ga duhu. In dai ka riƙe hadisan nan kana ahlul qur'ani, to ka fita cikin ahlul qur'ani ka koma duhu. Dubbai plural ma ka koma dubbai, ka bata. حدثني إدريس الأعراج, إيدي gurgu ya gaya mu, an Isa da a'ama, daga Isa makaho.
Ulaik in dai ba alqur'ani ba ne, duk abin da mutanen nan suka riƙe ji qur'ani, ashabun nari ma abota wuta ne, yan wuta ne kawai. Hum fiha, kula da qur'ani, fiha Khalid. In dai mutum ya alkafura, ka tafi kogin Lakwata ko Idda, akwai wani wuri a kogin Idda inda bature ya kafa jan tuta, ya ɗauko mahaukaci da mashayin giya. Dan giya ya bugu mahaukaci a hauka, ya zo ya fara zuwa da mahaukaci, mahaukaci ce to ba bi shirki bature ba zan shiga ba, sai ya koma da shi. Da ya zo da ɗan giya sai ce me sai da sai ya rubuta a wurin ya ce mahaukaci ya fi ɗan giya hankali. Wa idda wani wuri ne da in ka ɗauko da mai iya ruwa da wanda bai iya ruwa ba, da ya shiga wurin shi kenan. Kai kuma mutumin Gimbi, akwai jaru a dubu hanyar Gungu Abdullahi, akwai wani ruwa a wurin tabdama ne, duk ɗan adam da ya faɗa wurin sai dai gobe kiyama, da wanda ya iya ruwa da wanda bai iya ba. In kuma ya ci musu ya je ya gwada. Kai mutumin Jibu, akwai gurbin Jibu ai, ka je ka faɗa. Kai mutumin Damfara, ga bakin kogin garin ku, ka je ka faɗa. In dai ka koma, in ka je Lakwaja, ka je can wajen sabin da jiragen turawa nan suke, akwai wani duhun ruwa wurin ba mai fadawa. In dai mutum ya fada, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shiru ya gaba. To ashe in mutum ya shiga wuta ba zai fita ba. A nan duniya za ka nemi inuwa. Inuwan nan kuwa sun yi wani hadisi, suka ce ran tashin kiyama akwai inuwa, yawmun la zilla. Kana ban da karatu na yawmun la zilla ne da nake da certificate, ba irin karatun gidan su gumi ba ne ka gama ka tafi. An sa mun certificate, ina da certificate, na ci koma ban ci ba dai na zo aji, na ga wanda bai zo aji ba, balle na ci. Yawma la zilla illa zillu, ranan da babu wani inuwa sai inuwan Allah. To mu dawo, ina inuwan Maliki, ina na Shafi'i, ina na Hanbali, ina na mai Buhari, ina na mai Muslim, ina na mai Kawaidi, ina na mai Ahlari. Kaji a ranar yau la zilla illa zill, sai inuwan Allah. Allah bar ma inuwan ka. A ranar kuwa la zalilun wala yughni, wanda duk ya zo da wani littafi ba Qur'ani ba, to la zalilun wala yughni min al-ahad. Kai masu Qur'ani kun samu gata, amma in kun yi aiki da abin da Allah ya ba ku. Me nake jin kamar Dimbo?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
Ina jin ka.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Me ya ce?
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Qala rabbul alamin. Na'am.
Wannan mata tana bara addu'a gurinka.
To wata baiwar Allah ne, Allah na ta bata kyautan ‘yan matan aljanna, mata kadai ake ba. Ka san da ka haifi gwamna gara ka haifi matan gwamna. To sai ‘yan mata kawai take haifa. To tana so wanda zai zo ya riƙa mata noma a gida namiji. Allah ka bata namiji mutumin kirki na ƙwarai, mahaddacin Qur'ani, ka bata mahaddacin Qur'ani, mazajen ma da yawa masu karatu ba masu tanda ba. Ka tsare ta da yan ƙwaya don albarkan Qur'ani. Dan mu baki ɗaya. Allah ya ce alam tara ko kaga, ji Qur'ani bai kira sunan mutumin ba. Da annabi ake magana, ba a gaya ma annabi sunan annan ba, amma mutanen nawa sun samo sunan shi. Alam tara ko kaga mana Iliya sunan shi ne? A'a, Lamaruzu. Yawwa, Namaruzu daban, Dikiliyanusu daban. Wanda shi Dikiliyanusu katangansa ya kai mil 3.
Ina da littafin sa, ina nan a cikin wani littafi nawa wanda tafi da babana ya bani, kakan sa ido. Kasan shehin malami ne, ga mulki ga karatu. Eh, azama. Ina banka zamanin ku ne? Noma da ke ne a dabai. Alam tara ko kaga ila allazi zuwa ga wanda hajja Ibrahima fi rabbi, wanda yayi gardama yayi jayayya da baba addini game da Allah, bai yarda da Allah ba. To me yasa wannan kafiri jayayya? Ana atahu Allahu mulk, don Allah ya dan bashi dan gudurin mulki, ya dan masa dan mulki kadan, sai ya ce ba Allah. Iz qala Ibrahim, Ibrahim kuma lokacin da ya ce masa rabbiya Allah na alladhi shine yuhyi, duk wanda ke raye akan ƙasa har kai bawan shi ne, wai mutu kuma Allah nan shi yake kashewa. In kaga an mutu yau to Allah ne. Kawai mai mulki ya sha giya. Sai ya ce, in dai wannan ne ana uhuyi wa umitu. Kasan Ibrahim ya iya gaddam argument, ya iya ta. Sai annan ya ce ana nema uhuyi ina rayawa, umitu ina kashewa. Magana da aka ce ya zo da ɗan kurkuku guda biyu, duka an yanke musu hukuncin kisa, ya kashe ɗaya ya saki ɗaya, wannan ba magana ba ne. Ai tun da ya ce yana raya yana kashewa, to duk wanda ya mutu shi ya kashe, duk wanda ke raye shi ya bar shi. Ibrahim bai tsaya tambayar sa wannan ba. Kai Ibrahim, sai Ibrahim ya ce masa to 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 to, kana rayawa kana kashewa? Ya ce to ya kyau. Fa inna Allaha nawa Allah ya'ti bi shamsi, yana zuwa da wani babban halitta a shamsi, duk duniya ba abin da yake rana girma. Bi shamsi, Allah na tawowa da rana min al-mashariqi, na Allah na fitowa daga gabas. Yanzu kai tunda kana rayawa kana kashewa, fati biha min al-magharibi, na kai fito daga yamma ya gabas. Ba kana kashewa kana rayawa ba? Yawwa, to ai tunda kana wannan aiki ai mai sauƙi ne. Ba ka ce hadisi na kirki ba ne, to kai sallah da shi ma. Ga abu mai sauƙi, ka zo masallacin juma'a kai sallah da hadisi. In ko ba a sallah da ita, to ta zama najasa, ba mai amfani da shi sai kafiri, sai jahili, sai wawa.
Gaskiya ne.
Kai sallah da shi. Yace fa inna Allah ya'ti bi shamsi, Allah na tahowa, kaga ya ji har gobe, ya ci fil zan continue fil murad, ya'ti bi shamsi, Allah na kawo rana min al mashariki, daga mahudarta, masharik mahudarta, fati biha, kai ka taho da ita min al maghrib, daga maboyarta, ka kawo, ka zo da shi. Sai Qur'ani ya ce fa uhita allazi kafara, annan sai ya dahasha. In an ce dahasha sai ya rude, fa dahasha kafiru, sai ya rude. Wannan ya ci bi jawab, bai kawo ansa ba. Kamar kace mun to hadisi mai tsarki ne, eh. Ka tabbatar annabi ne, eh. Kuma ka san annabi Muhammadu mai tsarki ne, eh. Maganar annabi kuma gaskiya ne, eh. Kuma maganar annabi mai tsarki ne, eh. To kai sallah da shi. Yace a ai ba a sallah da shi. To ka zo in za a yanka kaza ka ce haddasa ni Abu Hurairah an Aisha, ka yanka. Ko ba za ki ba? Mushe ne.
Allah kiyaye ka.
Haddasa ni Abu Hurairah an Aisha radiyallahu anha qala qala Rasulullahi, sai ka danna ma kazan wuka.
Ba zai ciwu ba.
Ko ba zai ciwu ba? Lan yuzkur isma Allah. Ai bai ambaci sunan Allah ba. To sunan Allah fa, ko da kazan in zaka yanka man ka ce Allahu akbar, mu za mu ci. Ka kira Allah. Baka ce ma bismillah, ka ce Allahu akbar, za mu ci. Ka ambaci Allah. Amma ka ce annabiyu Jibrilu, ka zamo an doki, jaki, wawa da kanka, baka san Allah ba. Kuma babban illa mutum ya zo yana wa'azi bai da ilimi. Kai jahili ne, kamar malaman Kaduna 9% jahilai ne, sai rawani. Ni zan gaya maka, duk garin nan mun zagaya, duk wani masallaci ba inda mun zagaya ba, da na kwado da na mutum duk mun zagaya.
Kafin Allah ya ba mu nan. A ba daga zuwa Allah ya ba mu nan ba yi. Duk wani masallacin ɗauki aram, akwai inda ma nace aram nan masallacin fa ana ce kaɗan da Hausa, ya ce ƙarya ne. Nace to kai zauna a yamma, ni zan yi gabas. Kan ya buga bugansa a larabcin shirmen, ya ce kaɗan da Hausa, aram ce a. Muka je wani da ya kabbara kamar kunu zai zuba, ya ce wani wannan abu bai ishe mu ba, to Allah ta abu zagaya ce. Inda muka samu dama dama shine Sardauna Memorial, da liman da na'ibin suna kallon gabas. Asiri ya ce ya taho da ranar mana. Kaga da Qur'ani ya zo da ya maganar tashin kiyama sai ce iza shamsu kuwirat, sai ce yayin da rana za a tafiyar da haskensa, kuwirat fi'lu mali mabni lil majhul, kuwirat ai ma'ana za a kashe haskenta. Idan an kashe hasken rana da saƙon, duk wani na'ura da ke aiki ya mutu. Ka tabbatar lahira ta tabbata kawai. Alaihu ma ba za ka ga inda alaihu yake ba, balle ka zo da bakin riga ka ɗora wani akan wani da magariba. Billahi kaji Qur'ani sai ce iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat. Yace taurarin sun karye, haske ya tafi, tashin hankali ya tashi. Ba Kano da Ibo za a bar kuɗi a banki ran nan. Inna lillahi. Ba Zazzagi za a bar mata da bare bare, la haula wala quwwata illa billah. Ba Fulata ne zai bar shanu, mu kuma za mu tafi da alqur'anin mu can. Fa inna Allaha yati bi shams min al-mashriq, ya ce ba biha min al-maghrib, fa buhita alladhi kafara, zai rude. Wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin, Allah bai kintsa sha azzalimai. Au
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Ina jinka.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Ina ji.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Yayi.
قال كم لبثت؟
Me ya ce?
قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Kala.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Na gode.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Muje, muje. Rabu da su, zaman kawai suke.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Karka ji shakka, bana duban su.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ala. Wa ya gaya masa? Allah shi ma albarka da yawa da mu baki ɗaya. Za a zaga Kabiru mai manja, kun san ya hadari. Kabiru an buge masa idonsa, mai moto ya buge, yanzu yana asibitin Shika. Za a yi aiki wajen kariya uku a nan fuskarsa. Muna fata Allah shi ba shi lafiya. A taimaka, a taimaka domin Allah, a taimaka don Allah, a taimaka don Allah, a taimaka don Allah. Wanda zai sa ko ₦5 ne, kar ka ji kunyan kowa, sakawa Allah ya biya ka. Don nan duniya ba mai biyan ka sai dai Allah. Allah shi yake da shi. In ka samu ka kawo sakatare ko ka kawo Malam Musa a kawo, ko ka kai gidan aran ma a bashi ya kawo. Dan aran ma zai kawo. Wallahi zai kawo. A aran ma wallahi zai kawo. Ai ka ji na ce maka wallahi. Aran ma zai kawo. A ni ne na ce a ba sakatare, a ba Malam Musa. Ka ji na ce a bani ne? To. Eh? A dole na sun fi ƙarfi na. Ka ba Musa kuɗi ka ce kawo na sadaka, ya ba zai kawo. Taurin kai ne da Malam Musa. Kana ji? Ga wani darasin kuma. Mu ji. A kula da Qur'ani, kar a taka fa. Ko da mantuwa kai sai ya ɗan ji maka. Ko da mantuwa. Au kallazi, ko kaman wannan da shi ma bai kira suna ba. Allah. Alam tara ila allazi haja Ibrahim. Allazi ismul mawsul. Nan ma da ya zo au kallazi, kaman wani wadda marra ya wuce, Marra ya wuce ala qaryatin, bisa wata alƙarya. Alƙaryar ma ba a sa alif da lamba, ni kira ne. Ala qaryatin, bisa wata alƙarya. Wahiya, alhalin alƙaryar, kawiyatun, ta fada, ala urushiya. In an ce urushiya, kwanon ciyawar ya koma ƙasa, foundation ya koma sama. Ya zo ya ga gari an yi yaƙi, an yi gaza-gaza da shi.
Ya zama kango.
A ransa ƙala sai ce, oh, to anna yuhyi hadhihi Allah, ta yaya Allah zai yi raya wannan garin ba da mautiya, bayan ya kashe mutanen garin da mutanen garin? A ransa ya faɗa. Malama suka ce dama ya hau 'yan jakinsa da ɗan kununsa a kai. Wasu malama ma suka ce giya ne, wasu kuma suka ce a'a, kunu ne. Ka san ba su a gurin shi ko Allah ne ya zo ce abin sha kawai. Ya ɗaura da ɗan ganyen dankalinsa. Bari in fasara malamin Shehu Ismail Idrisu. Da ya kama hanya zai yi gabas, ashe jakin sai ta kauce ɗaya, dama yana ta tunanin zuciya har sai kai shi wannan gari. To mu dawo Qur'ani. Yace ah, ta kaka Allah zai raya wannan garin bayan ya kashe ta? Fa amata Allah, kaji mai kashewa. Sai ya kashe shi. La hawla wala quwwata. Fa amata Allah, Allah sai kashe shi. Mi ata amin, wa zai baka wannan labari? La hamda qusu alayka ahsan al-qasas bima awhayna ilayka. Mi ata amin, shekara 100. Ka san an neme shi da an gaji ko? Ina wani, ina wani, ina wani, ina wani. Mi ata amin fa wan san kawai. Qarnun wahid.
Ba dan rayuwa ce irin ta waccan ta da ba ai.
Eh, shekara 100. Rannan sun ma ba'athahu Allah, sai Allah ya tada shi. Matansa duk sun yi aure, an manta da shi. Kamar Tamimu Dari, sunansa Tamimu Dari. Irin wannan kissa aka ɗauka, bari in karanta muku, kar wani bai hude ya gaya muku gobe. Wannan kissa aka ɗauka, sai aka ce akwai wani Tamimu Dari ya tafi ya bar matarsa, ya tafi wajen shekara 100. Ran nan ya dawo kansa ya furfura, sai ga wata tana tsintan ganye a bayan gari, ashe matarsa ne. Ta ce kai kuma ba ce ne? To ta ce a Tamimu Dari dai mutu tuntuni, wai ya mutu shekara 100 aka tada shi. Yana nan. In ka ji Tanimu ba Tanimu, Tamimu Dari ake nufi. To ƙarya ce, ga gaskiya. Fa amatahu Allah, Allah ya kashi mi ata amin, shekara 100, suma ba a sannan ya tada shi. Qala Allah, sai Allah ya ce a maza kan labista nawa aka zauna nan lalabisa nawa ne ka zauna nan, zaman ka nawa? Kala ya ce to labista yau na dai uni ɗaya. Allah ya ce ka dai faɗa. Ya ce au ba da yau ina gani dai na bar gida, ina gani kamar daga 12 ne zuwa faduwar rana. Kaji eh to mu dawo Qur'ani. Ai kaga in ya tada mutane daga kabari, kalu cewa suke man ba'athana min marqadina hadha. Qur'ani ke. Wane ne ya tada mu daga baccin mu? Duk shekarun da suka yi. Ka dubi Adamu ma an tada shi zai ce man marqadina min Adam da madan Hawa da an tayar. Ashe da suna cikin azaba ba za su faɗi wannan kalma ba. To ai ba yi judgment ba, ai ba yi hisabi ba. Da annan da waye lalata shi, man ba asana waye ta da mu min marqadina, daga baccin mu haka. Alkawarin da aka muku ne kuna shan burkutu kuka ce ƙarya. To yau gashi an tashi. An tashi kuma wala Tijjani, wala Abdulkadir, wala Dan Fodiyo. A lahira na za ka gansu. Kai, a lahira. A lahira ka gansu. Kamar yanzu ne fa a ce kawunka ya saci daloli ba a kira sunansa ba. Ko labari za ka ji shi?
In dai zamani ƙwarai ku ba da.
Mala'ika ya sauka. Kai! Nan na tsaya. Kada! Allah ya ce, a ban tashi daga nan. Labista mi'ata amin, shekara 100 ka zauna nan. Ka ji ƙaunar haƙƙi. Ya ce shekara ka 100, kuma ku kula da aya. Sai ce fanzur, sa ido ka duba ila da'amika. Dan abincinka, dankalinka da namanka, wa sharabika da abin shanka, lam ya tasanna, ba wanda ya jirkita. Ka ce dai kai wata miya lafiyayya ka aje ta kwana 7 bata canja ba, akwai shi ba a firij ba. Duk wannan abin da ake aje a firij A ce wai bai canja ba, ƙarya ake. Zai yi daidai da wanda ya fito. Ka ɗauko aleho yanzu daga gona da alehon firish da ya kwana 7. Wannan da ya yankwane ya san ya gaji. To na Allah ba, kaji da amika wata rabika lam yata bai canja ba. Wannan bayani sai Allah. Wannan bayani sai Allah. Sai ce wanzur ila himarika. Ka gani, dubi jakinka. Kan ga jakinka. Wali na alaka za mu mai da kai ne ayatan linnas, ka zamo aya alama ga mutane. Jaki ya darab an gama harkar jaki. Ta zama ƙwarangas tana kwance. Sai ce wanzur ila al-izam, dubi kasussuwar jakunan. Kaifa nushi zuwa yadda za mu tufatar da ita, mu ta da ita kowane kashi ta haɗe da wani kashi, shine nushi zuwa. A ɗauki kashin baya, a ɗauki kashi na kun bai kunu ne ba, ba irin naka ba ne. Eh, sanan da yana. Yau a wace a kauce, a'a, kun fa yakun. Zai tashi ne kawai zaki. Kai ne ake maka wannan bayani kawai. Shi kun fa yakunu ne kawai. Kamar yana so mai da ni biliyoniya ce ka zama na zama. Kai kuma mai bakin ciki sai dai ka zauna haka, ko zakkan ba zan baka ba. Kar ka ɗauka irin haɗin ka ne a ɗauko wannan ƙashi a haɗa da wannan ƙashi a ce bata zauna ba, a'a, kun. Innama qawluna li shay'in idza aradnahum an naqula lahu kun. Kawai wannan bayani ne ake mana mu bayi. Sai mu nutsu a haɗa ƙashin nan, ya ce sun mana kasuha, sai muka tufatar da ita lahaman nama kawai. Ai da muka ce ta zamo jakin, ta zamo jakin. Falamma ta bayyana lahu, bai kira sunan mutumin ba har yanzu. Aw kallazin na akan shi yake. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ta bayyana ga wannan mutum, qala, sai ya ce a a lahu, na bi kowa sani. A a lahu, na bi kowa sani. Anna Allah al haqiqa Allah ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, Kabiru mai yawan iko. Yana kallo aka tada jaki. Eh, aka tufatar da ita. Ya karantar da mu in an mutu za a tashi. Kuma kun bai kunu. Saboda haka kai mai Qur'ani, kai kake da ilimi. Yanzu in kaje ƙasar Larabawa nan kai karatu, za a kai shi banki. Kirista ma na ƙasar Larabawa za a iya larabcin sa da shi ke aiki a banki. Za a gan shi balarabe Kirista, ga su muna kallo a TV, zai zauna ya bayani. Da cocin da ma'aikatan gwamnati zai zo da larabci zai rubuta maka fomka, zai gama komi, wannan yaransa ne. Amma bai da addini don bai da Qur'ani. Wannan ai yare ne, kamar turanci nan da wasu ke alfahari, ah, yaushe ya zo ko shekara 60 bai wuce. Eh? Wanda aka wannan turanci ai kwanan nan aka zo da shi ma da wani biskin ake zuwa da shi a ba yaro ɗaya. A ƙasa ake kama hannunsa ya shi ake rubutawa ba siminti. Sai a ba yaro ka je gida kar ka ba kowa. In yaro na so ka ce gobe zo nan. To ƙasan yaro da kwaɗayin biskin. Idan aka dawo da madara, aka zo bayan biskin aka zo da madara, sai a ba yaro madara ya je gida uwarsa sai ta ce, a mama an ce fa malamin mu ya ce ba ciki a lokacin malami yake cewa malamin mu ya ce fa kar a ba kowa ci, sai ce uwa ka malam dan taba. Kaga duka da lokacin da suka san mun shiga sai suka ce ku ci da kanku. Da suka san mun shiga har ma farar da zai ganka baka jin turanci ya ce ashe kai lokal ne. In baka san Qur'ani ba ai kai ne lokal. Ka ci ubanka a wurin Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.